Shafi maganar tsaro ne. Ina addu'a ta alkhairi ga mai martaba Sarkin Birnin Gwari, Alhaji Zubairu Jibrin Mai Gwari na biyu, wanda ake masa laƙabi da Ustazun Basaraki. Wannan mutumi, wannan bawan Allah, wallahi tallahi Sarkin Birnin Gwari ya cancanci kowace irin addu'a. Yana daga cikin sarakunan da aka kawo shi nan garin Kaduna aka ajiye shi saboda yanayin tsaro. Tun ma kafin a kawo nan, shi da kansa ya zaɓi cewa yana so a mayar da shi cikin al'umma shi, in ma mutuwa ce ya kwammaci gare ya mutu a cikinsu da ya ci gaba da rayuwa a nan. Haka nan muna miƙa addu'a ga ciyaman na Birnin Gwari na yanzu, Malam Salisu. Muna roƙon Allah ta'ala waɗannan mutanen Allah ya saka musu da alkhairi. Abin da ya shafi harkar tsaro a jihar nan yanzu, a iya sani na ban san wani gwamna ba a cikin arewacin Najeriya wanda ya tashi a jiharsa aka samu alaƙa tsakanin shi da gwamnatin tarayya yake so jiharsa sai ta zauna lafiya kamar mai girma gwamnan jihar Kaduna, Sanata Malam Uba Sani. Duk abin da ba ku yi tsammani ba a yi, wallahi yana yi. Hanyar Birnin Gwari nan da kuke ganin ta a haka, za ka yi mamaki idan ka bi ta irin jami'an tsaron da za ka samu an girke a hanyar don hanyar nan ta zauna lafiya. To alhamdulillahi, kwanan nan an bi wasu matakai da haɗin gwiwa tsakanin ita gwamnatin tarayya da shi mai girma gwamnan jihar Kaduna, Sanata Malam Uba Sani. An cimma wasu ababe masu tarin yawa wanda yake da alaƙa, tun da kun san Birnin Gwari tana daga cikin danja mafi hatsari a jihar Kaduna. Ita dai wannan hanyar yanzu kun ga ai Allah ya taimake mu, yanzu an zauna lafiya. Yanzu daga Abuja zuwa nan, ko da daddare yanzu ka tashi zaka tafi Abuja, baka tunanin wani abu zai same ka saɓanin da. Wanda duka wannan yana da alaƙa da irin shi ƙoƙarin da shi mai girma gwamna yayi ne lokacin da ya zo. Shi yasa muke ce muku yanzu hanyar da shi Sanata Malam Uba Sani ya bi ta tattaunawa da wasu hanyoyi ya fi irin waɗannan hanyoyin da wasu ke kururutawa cewa lallai a zo a yaƙi. Da bai ɗauki irin waɗancan matakan ba, tsakaninku da Allah, a jihar Kaduna yanzu abubuwa ana samun sauƙi ko ba a samu? To muna muku albishir yanzu, ita dai hanyar Birnin Gwari a yanzu ta riga ta samu amincin da da izinin Allah duk wanda ke bin hanyar yabi yanzu ba matsala tattare da ita. Sannan wasu yankuna na Birnin Gwarin, dukkan wanda yake wannan area, sai dai kawai abin da ba a rasa ba yanzu, tunda kun san maganar da aka ɗauko na ya za a yi a magance matsalar nan ta tsaro, akwai waɗanda shagunansu za a rufe, za su dawo ba mai ba ciniki. Mutanen da suke kai ma mutanen nan mai a da, za ka samu yadda ake sayar da mai a cikin gari, in za su kai musu ba haka suke siya ba. Kaga za a rufe musu shaguna, ba za su so ba. Wanda suke kai musu kayan kaza, wanda suke musu kaza, kaga duk ba za su yi ba. To in kun ga wani abu ya faru, su ma mutane na daji can yan bindiga muna kiransu su ji tsoron Allah. In sun ji wani abu ya faru, to su sani fa dama akwai waɗanda wannan tashin hankalin da ake, akwai waɗanda fa fa'ida suke samu da tashin hankalin da ake. Amma dai matakan da yanzu aka ɗauka yanzu, ina tabbatar muku da izinin Allah, idan mutane suka dage aka ci gaba da yin addu'a, da izinin Allah irin waɗannan rigingimun za su zamanto da izinin Allah nan gaba sai dai tarihin cewa an yi su. Amma dai yanzu waɗannan yankuna muna ba ku tabbacin cewa in kun ga wani abu, to sai dai waɗanda ba sa son abin ya ƙare su yi wani abu don a lalata shirin da ake da shi a ƙasa yadda za a yi jihar ta zauna lafiya. Amma dukkan matakan da ya kamata mai girma gwamna ya ɗauka don jihar Kaduna, ariyar da suka zamanto suna da hatsari ta fuskar tsaro, wala an ɗauki wannan matakin. Saboda haka muna buƙatar mutane a ci gaba da yin addu'a. Wannan rigimar yadda muka san sanda ta fara, Allah ka nuna mana lokacin da za ta zo ƙarshe don tsarkin sunayenta. Wanda bai rayuwa a yankunan nan da bala'in yake, wallahi wanda suke rayuwa a area bai san irin bala'in da ake fama da shi baka sani ba. Yasa kullum nake cewa yanzu ni da zan zo.
In zauna a masallaci sai na yi shiri, in sa riga haka, watakila in sa turare, in je in kai hula ta wanki ta zo tana kyalli, in zo masallaci in ce sai dai a yaƙi. To al'ummar da take rayuwa a gurin nan, na rantse da Allah, da ka san halin da take ciki da matsalar take fuskanta, wallahi da baka zo wajen karatu kai wannan magana. Mutanen da wani lokaci jirgin sama fa za su ga ya gitta ta sama, sai su duba sai su ga wani ƙauye ne ke kusa da su, bari su je su kai mai hari. Suna ganin to fa mutanen ƙauyen nan su suka je suka ba da information, suka ba da labari a kansu, shi yasa jirgin sama ya zo ya gitta za a kawo musu hari. Yanzu kwanan nan ku duba ku gani, na san kun gani a social media, wani Bafulatani ya je wajen mai POS da 100,000 za a zai tura. Ya karɓi POS ɗin, ya duba ya duba, ya ce yanzu a nan za a saka 100,000? Ya ce kai ina, shi dai kan wallahi bai ga ta yadda za a yi gangancin ba. Ya duba ya ga ta ai shi nan ya kalli POS, ya duba Moniepoint, ya duba ya duba, ya ga kai, yanzu ya za a yi a ce mai nan gurin za a saka 100,000 ta tafi aika mu wani? Ya rantse da Allah shi bai yadda ba, ba yadda za a iya ba da kuɗin shi a ce wai za a tura ta nan West. To da Allah, wanda yake cikin irin wannan rayuwar, ka fahimci fa kai kana rayuwa a wata duniya ne, shi ma yana rayuwa a wata wa tazaranka da kai da shi yana da wa. Aka bar su ba karatu, aka bar su ba kaza, sai ka je wata area, wata location din, sai ka ga yaro ɗan shekara 12 bai iya karatun boko ba, bai iya karatun addini ba, amma ka gan shi rataye da AK-47 kuma yana sarrafa ta. Dan Allah al'umma, irin wannan abin muka bashi ya ci gaba da tafiya haka cikin mu, ba bala'i ba ne? Bala'i ne. Saboda haka a ci gaba da yin addu'a. In Allah da Allah zai duba mu, Allah zai kawo mana sauƙin wannan abin da izinin Allah subhanahu wata'ala. Magana ta ƙarshe da zan yi, abin da ne ta kira a kan shi, nake cewa al'umman nan ta Fulani a yi mata adalci. Adalcin fa da muka ce a yi mata shine kawai fa wanda yake da alaƙa da laifi a cikinsu shine mai laifi, wanda bai yi laifi ba zalunci ne. Kuma wannan maganar ko jiya da wani dalili ya kai ni wani ɓangaro na jami'an tsaro a nan ƙasar, na faɗa musu, tunda ana mamaki ta ya ake muke iya faɗa musu su saurare mu. Na ce abu ɗaya ne, son zuciya muka cire, muka yi abu na tsakani da Allah. Da suka gane babu son zuciya, shi yasa ko mun faɗi ɓannarsu ba sa jin zafin mun faɗi ɓannarsu, saboda sun san yayin da muka ce ba daidai suka yi a nan ba, inda aka yi musu ba daidai ba muna cewa ba daidai ba ne. Eh, muna faɗa. Yanzu ɗaya daga cikinsu kwanan nan wani dalili yasa nake bincikarsa, ya aka yi ka je ka shiga wannan hanyar? Sai ya ce min ya zauna a nan kudancin Kaduna. Da ya zauna a nan kudancin Kaduna, da yana kiwonsa da 'yan shanunsa guda shida. Ya ce ya zo kasuwa nan crossing, crossing tana nan kafin kai Kaciya. Ya ce wallahi yana cikin kasuwa, bai ci ma kowa komai ba, bai sha ma kowa komai ba, kawai aka kama shi aka kai shi gurin jami'an tsaro, sai da ya wata 3 a hannunsu, shanunsa guda shida sai da suka ƙare sannan aka sako shi. Ya ce ya dawo ya samu an kashe 'yan uwansa mutum biyar, tsakanin wansa na ɗaya da na biyu da na waye da na waye. Sannan kuma sai ga matan 'yan uwan shi da aka kashe da 'ya'yan da aka bar musu, yana dawowa daga wancan bala'in sai ga shi kowa ya zo ya riƙe shi yana ta mai kuka. Ya ce wallahi ya rasa kawai ina zai saka kanshi a duniya, ya ga ba hanyar da zai saving ɗin waɗannan yaran da matan da aka bari mai da shi, kuma daga bala'in da ya fito sai dai ya ɗauki bindiga kawai. Duk wannan fa yana cikin halin da muka samu kanmu fa. To yanzu kwanan nan akwai Mansur Yallaɓai da muke tare da shi, yana Abuja. Makarantar da yake akwai wata hajjiya da suke tare da ita.
Kusa da makarantar a cikin Abuja aka zo aka so aikin kidnapping ɗinta. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ƙaddara abin bai yiwu ba. Sanda suka zo za su yi kidnapping ɗinta, mai mashin ne ɗan acaɓa ya zo wucewa kawai da tsautsayi ya gitta kan shi, wala nan take suka harbe shi. Bayan har sun ɗauke ta sun sa ta a mota, dakshin ɗin da za su fita da ita, sai suka je suka samu gurin akwai go-slow. Wannan yasa da aka yi kururuwa sai suka tsere, sai suka batta a mota, sai zamanto an kama mutum ɗaya. Da aka zo ana bincike sai aka gane makarantar da ita ce shugaban makarantar, ɗaya daga cikin ma'aikatansu shine informer ɗinsu. Kuma ɗan wace ƙabila ne? Ɗan ƙabilar Igala ne, Gara ne. Tsakaninku da Allah, me yasa ba a je Abuja ba an ce duk wani gara da aka gani a kashe shi? Yanzu shi wannan garan da ya laifi, dan Allah ba shi ta shafa ba? An yi wa ƙabilar Gara adalci saboda wannan ya ji ya yi informer a makarantar da aka yarda da shi, a ce duk inda aka ga gara a Kaduna da Kano da Abuja, duk inda aka gan shi a kashe shi? To wannan fa shine rashin adalcin da aka yi ma al'ummar Fulani a Najeriya. Wannan shine abin da muka ce an yi zalunci, aka ce muna goyon bayan sa fa. To yanzu sai wannan abin da ya faru na Lakurawa wannan, wanda bincike ya nuna cewa ba 'yan Najeriya ba ne, mutanen Mali da Chadi da ina suka tsallako suka shigo Najeriya. Abin mamaki, yanzu malam nan ina da hotunan, sai gashi lokacin da gwamnati ita ta je ta kai farmaki don tarwatsa su, bayan sun tarwatse, wala malam sai gashi a jihar Kebbi yanzu wasu mutane sun tashi sun je sun samu kabilar Fulani da bata cin musu ba, bata sha ba, an kashe su a madadin ramuwa akan abin da Lakurawa suka yi. Tsakaninmu da Allah, wannan adalci ne? Wanda fa suka abin nan ba ma fa ƴan uwansu ba ne Fulani fa, wata ƙabila ce, wasu mutane ne suka tsallako daga wajen Najeriya suka shigo suka yi abu, amma da aka tashi ramawa sai aka je aka rama akan wa? Akan Fulani. Wannan fa shine zaluncin da muke faɗa cewa ana yi fa. So dukkan jami'an tsaro su ji da dukkan services su ji. Wannan abin idan ana so a tsayar da shi, a taƙaita shi ga mai laifi, shi ya yi laifi. Wanda bai yi laifi ba, adalci a dokar Allah da dokar ƙasa shine ka hukunta wanda bai yi laifi ba da laifin wanda yawa wanda ya laifi. Wallahi in dai ana so fitinan nan ta ƙare, matuƙar aka ci gaba da hukunta wanda bai yi laifi ba da laifin wanda ya laifi, na rantse da Allah ba ran da za a tsayar da wannan abu. Kuma wannan kiran cewa a yi mu al'umman nan wannan adalcin, to wannan in kana ganin shine goyon bayan ta'addanci, to ka je ka faɗa ka ce muna goyon bayan ta'addancin. Ɗaya kenan. Sannan kuma duk wanda shi kuma ya yarda da cewa duk inda aka ga Bafulatani da wanda ya laifi da wanda bai laifi ba a masa hukuncin mai laifi, na rantse da Allah daga nan har gaban Allah ba zan yi kuskure ba cewa duk wanda ya kudirce wannan a zuciyar shi, shi kuma azzalimi ne. Yayin da ka karanta wala taziru waziratun, kuma ka ce a hukunta wani da laifin wani, kuma ka ce kai mutumin kirki ne, wallahi duk wanda ya yarda da wannan tsarin mutumin banza ne. Wanda ya laifi shi ta yawa, shi ta shafa. Kalas kawai shikenan. Wannan mu shine saƙonmu. Saboda haka muna kira zuwa ga gwamnan jihar Kebbi, wannan abin da yake faruwa na ƙoƙarin kaiwa al'ummar Fulani farmaki a wasu yankunan da kashe wanda bai yi laifi ba, to dukkan matakin da gwamnan Kebbi zai ɗauka, ya ɗauka. In ba haka ba, za a zo a kunna mai wutar fitinar da wallahi tallahi ba za a iya kashe ta. Wanda mu kuma kaga ba haka muke fata ba. A yadda cewa 'yan Najeriya ne, 'yan ƙasa ne, inda ake musu ba daidai ba su a bari, inda su kuma suke yin ba daidai ba. Na faɗa na ce kaso 95 cikin mutanen nan har yanzu iyayensu na nan. In ana so a gyara matsalar nan za ta gyaru. A kira iyayensu a zauna da su a ji meye matsalar, abin da ya haifar da wannan, a magance waɗannan matsalolin. Amma wannan bala'in ya ishe mu da tsadar rayuwar da ake ciki, za mu ji ko da me ko da tashin hankali. Da wanne za a ji? Wanda kun san duk yadda rayuwar ta yi tsada, inda a ce akwai zaman lafiya a hanyoyi, akwai zaman lafiyan da ana iya fita a je a noma a gona, tsakanin ku da Allah tsadar rayuwar zai kai haka? Eh, To an zo an assasa.